Je aka nuna ina za binne baba, aka tona aka binne baba a wurin. Bayan aka gama wannan, sai aka ja mana kunni cewa kar mu dawo gobe kuma mu ce muna bukatan wani abu da za a yi a wurin nan, ba zai yiwu ba. Tun a wancan lokacin kuma su kannena suna da sanin da aka yi tsaki aka yi, inda ba don an yi haka na babana ba, to da an yi irin rikicin nan da ake yi, don yan matan suna so su yi ma kowa rashin kunya. Yaran da prominent people, Bishop Kukah and others, za su kira su su ce abin nan da kuke ba daidai ba ne. Sarki ya kira su ya kai so biyu, so uku, sun je sun zauna da shi. Yaran nan sun ce ba su yarda ba, to sai abin da suke so. To mun ta bin su, mun yi ta haƙuri har aka gama a kotu. Kotu ta ce a yi kaza, ba su yi biyayya kuma da mai kotu ta ce ba. To yanzu sun je, ba mu san menene suka je suka faɗa ma manya a sama ba. Ana so a zo a ci zalinmu, a ci mutuncinmu a garinmu, minus abin da kotu ta ce ba za a bi ba ke.
Me suke so a yi musu? Su a ina suke so a binne ta?
Suna so a binne mama a cikin ɗakin nan da ƙarfi da yaji, wai kusa da baba, ko kuwa tona kabarin baba a sa mama, ko kuwa a bar su su je su rushe gidan, wurin ya zama fili.
Cikin daki. Tuntuni mun ce ba za a yi ba. Ina ɗaya daga cikin waɗanda suka ce ba za a yi ba. Dalili, kaidodi akwai. So muka bari ɗaya daga cikin yan uwanmu wanda aka amince, wanda yake acting district head, wanda shi ya buga ƙirji ya je da dare bayan mun tashi da zama, ana ƙarfe 7 da dare aka je aka haka kabari da wuta janareto, aka haka kabari. Mu aje mu yi fada ne da dare, mu biyu ko uku, aka haka kabari. Washe gari za a yi jana, aka gawa, aka je aka haka aka bari. Aka gaya musu, to idan kuka yi wannan na biyu, kada ku tsammani in aka sake zuwa wani za a sake yin wannan. Ku yi la'akari da wannan, ba za a yi ba. To duk abin da aka yi, shi mai gidan bai taba ba da will, wish cewa in ya mutu a bizne shi can ba. Matan ce ta ce tana so idan an yarda. To idan in ba a yarda da abu ba, ya zama dole ne sai
In mutum ya mutu, dattijai ne suka zauna su shirya ranar da za a yi jana'iza. A namu, mata ba su riƙe gawa, mata ba su yi wanka gawa, sai dai mace ne mu sa su yi wanka, amma ba za su sa akwati ba. Sun gama su fita su ba mu wuri. Wanda za a bizne kuma, mata ba su nunawa, maza ne. In an gama, maza su doka gawa su kai a je a yi addu'a, ba mata ba ne. Saboda haka dokanmu na shekara 75 a duniya na ba taɓa bizne mata a ido na ba. Saboda haka abin da ba mu so mu yi kenan. Ba hana bizne ta a cikin gidan ba, amma ban da cikin daki. Abin da ya kawo mu damuwan kenan, ba mu so mu tsinke dokan Bajju ba. Ni ne na ba da shaida a court ɗaya, biyu, muna cin nasara. A ba da gawa sun ki. Ya mata ba su je aure ba, ba wanda ya kai 40 years. Saboda haka muna roƙo gwamnati kada su yarda su lalace dokokin
mutu. Tsofaffi ko kuma dattawa na garin shine suke deciding ina ne za a yi wannan jana'iza. Amma a wannan case, kamar da an faɗa, baban ya zo ya rasu. Mun san baban mutum kirki ne a garin, wanda ma bai da cewa jana'iza bai da a yi shi a cikin dakuna ba saboda development. Ya yi ƙoƙari cewa a samu makabarta inda za a yi dinga yin jana'iza. So sai ga wannan case ya kasance daban, cewa mama ta roka a yi jana'iza a cikin daki don baba ya yi gini bai zauna ba. So these children were warned cewa kada wata rana a ce cewa in tun da suka yi babansu a cikin dare aka haka kabari, gari ya waye a zo aka yi jana'iza. Kada wani ya sake cewa mutu ya mutu, kada a sake yin jana'iza. Shine wa'annan yara sun nace, sun nace. Yaran mamacin, ya mata wanda ba su yi aure mako ba. So abu bakin ciki, akwai wanda ana ce next of kin, mai cin gado ko an yi da shi ma ya san inda ma gawa maman ma yake, an deny nashi.
Al'umma, ana bikin duniya ake na lahira. To yanzu waɗannan mutanen da kuke gani dattijai ne daga Ƙabilar Baju da ke Kaduna ta Kudu. Kuma ba abin da suke rigima a kai, gawa ce aka riƙe ta tsawon shekara 1 da wata 8 ba a binne ta ba saboda wasu dalilai na al'adunsu da ba a cika ba da wani matsayi da ake so a cika. To ni ina ganin duk inda aka samu gawa ko mutum ya rasu, abin da ake ƙoƙari a ga an binne shi. To su kuma gashi abin ya ɗauki shekara 1 da wata 8, abin har ya kai kotu. To gawar da ake magana gawar mace ce. To abun yana ta damun su. To ɗaya daga cikin 'ya'yar wannan baiwar Allah da ta rasa ranta na ƙabilar Baju da ke Zangon Kataf ya muna bayanin ma abin da ya faru.
Abin da ya faru lokacin da babanmu ya rasu, mamana tana da rai, ya gina gida a kauye, ya gama gidan bai samu ya shiga ba. Ka gama gida, ka sa kofofi, ka sa windodi, baka samu ka shiga ba. A ɗan kwai sauran 'yan ƙananan aiki ne da suka rage. Sai ta roka ta ce to baba ya sha wahala yana gina gidan nan bai samu ya shiga ba, da ce so samu ne a binne baba a cikin gidan. To a irin halin da take ciki a lokacin, ga rashin lafiya, ga damuwa, ta rasa mai gida, ina ɗan farkonta, ta ce a je a roki kakannin nan ko za su yada. Muka je muka samu kakannin nan, suka ce ba taɓa yin haka ba, shekarun baba bai kai ba. Aka buga, aka buga, aka buga, an riga an sa janaiza ranar sati, ranar Juma'a muna kauye har ƙarfe 5, 6, 7 an yi da kakannin nan, sun ce haka ba zai yiwu ba. Akwai dan wansu wanda shi ma uncle ne a wurinmu, shi ne district head ɗin Zankuwa, hakimi. Ya zo ya ce ai shi mai sarauta ne, a yakuri tunda ba mu da Catholic Church a garinmu, mu Catholics ne, sai an taka da nisa, kuma falon ya girman wurin nan wajen biyu. Sai muka ce za mu ba da a dinga ibada a wurin. Wurin da aka binne baba sai mu gina altar a sama, a Turanci ana karanta altar. To sai aka je aka nuna ina za binne baba, aka tona aka binne baba a wurin. Bayan aka gama wannan, sai aka ja mana kunni cewa kon mu dawo gobe kuma mu ce muna bukatan wani abu da za a yi a wurin nan, ba zai yiwu ba. Tun a wancan lokacin kuma su kannena suna da sanin da aka yi tsaki aka yi, inda ba don an yi haka na babana ba, to da an yi irin rikicin nan da ake yi, don yan matan suna so su yi ma kowa rashin kunya. Yaran da prominent people, Bishop Kukah and others, za su kira su su ce abin nan da kuke ba daidai ba ne. Sarki ya kira su ya kai so biyu, so uku, sun je sun zauna da shi, yaran nan sun ce ba su yarda ba. To sai abin da suke so. To mun ta bin su, mun yi ta haƙuri har aka gama a kotu. Kotu ta ce a yi kaza, ba su yi biyayya kuma da me kotu ta ce ba. To yanzu sun je, ba mu san menene suka je suka faɗa ma manya a sama ba. Ana so a zo a ci zalinmu, a ci mutuncinmu a garinmu, minus abin da kotu ta ce ba za a bi ba ke.
Me suke so a yi musu? Su a ina suke so a binne ta?
Suna so a binne mama a cikin ɗakin nan da ƙarfi da yaji, wai kusa da baba, ko kuwa tona kabarin baba a sa mama, ko kuwa a bar su su je su rushe gidan, wurin ya zama fili.
Kai dama akwai wata rigima tsakaninku?
Babu komai, babu komai. Dama yan uwa ko baki da harshe da ake zama na kuskure a cikin juna. We may have our differences.
Ka taɓa zama da su don ku samu sulhu a matsayin ku na family members?
Na gayyace su ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Sun zo, sun zo na ina da su on record mai muka discussing a meeting da muka yi. Mama ba ta da wani abin da ta nema cewa in ta rasu a yi mata, suka ce mu mu yi ma mama. Na je kauye, na je na samu kakannin nan, sun ce ba zai yiwu ba. Na ce ku yi haƙuri mu yi menene, mu yi biyayya a binne mama, sun ce ba sai ba, ba sai sa idon kalle su ba.
Daga su ne wasu tsofaffi da shugabanni na wannan kabila ta Baju da ke can ƙaramar hukumar Zangon Kataf da ke Kaduna ta Kudu, su ma sun bayyana mana yadda al'ada take da kuma dalilin da yasa ba a binne wannan gawa ba ta wannan baiwar Allah da ta kai shekara 1 da wata 8.
To na farko, inda aka yi aka gina baba a cikin ɗaki, tuntuni mun ce ba za a yi ba. Ina ɗaya daga cikin waɗanda suka ce ba za a yi ba. Dalili, kaidodi, akwai kaidodi. So muka bari ɗaya daga cikin yan uwanmu wanda aka amince, wanda yake acting district head, wanda shi ya buga ƙirji ya je da dare bayan mun tashi da zama, Ana ƙarfe 7 da dare aka je aka haka kabari da wuta, janareto aka haka kabari. Mu a je mu yi fada ne da dare, mu biyu ko uku aka haka kabari. Washe gari za a yi jana aka gawa aka je aka haka aka bari. Aka gaya musu, to idan kuka yi wannan na biyu, kada ku tsammani in aka sake zuwa wani za a sake yin wannan. Ku yi la'akari da wannan, ba za a yi ba. To duk abin da aka yi, shi mai gidan bai taba ba da will, wish cewa in ya mutu a bizne shi can ba. Matan ce ta ce tana so idan an yarda. To idan in ba a yarda da abu ba, ya zama dole ne sai an yarda? Kai ma ka amsa mani.
Su wancan suna buƙatar su bi buƙatu mama kenan da ta ce a rufe ta a gida.
Yawwa, maman kuma bata faɗa ba, yara ne suna cewa mama ta faɗa. So idan haka ne, mama bata gaya mu ba. Ba mu ji ba. Idan ma tana so ta gaya mu, ai da mu ne dattawa a cikin gidan su gaya mu cewa ga inda nake so a yi a daidaita, amma ba a faɗa ba. Yaran nan kawai domin son zuciyansu, son kansu. Wanda yake babban su an yashe shi, an tura shi waje ɗaya. Yan mata ne suna ce ga inda, to ba mu san abin da ya sa suna so su yi haka ba. Mu kuma a tsaye muke.
Ku me kuke so a yi?
Eh?
Ku me kuke
A yi abin da kotu ta faɗa. Kotu ta ce a ba mu gawa, mu ne mu san yadda za mu bizne ta. Kotu ta ce haka sau biyu. Na farko Za a bizne, mu san inda za mu, akwai kaburbura inda muke bizne mutane.
Aka ba gawan to ina za ku?
Akwai kaburbura sun fi 10. Wanda ma sun fi ko a matsayi ko a aiki ko a menene sun fi su.
Al'adan Bajju, in mutum ya mutu, dattijai ne suka zauna su shirya ranar da za a yi jana'iza. A namu mata ba su riƙe gawa, mata ba su yi wanka gawa, sai dai mace ne mu sa su yi wanka, amma ba za su sa akwati ba. Sun gama su fita su ba mu wuri. Wanda za a bizne kuma mata ba su nunawa, maza ne. In an gama, maza su ɗauka gawa su kai a je a yi addu'a, ba mata ba ne. Saboda haka dokanmu na shekara 75 a duniya nan ba taɓa bizne mata a idona ba. Saboda haka abin da ba mu so mu yi kenan. Ba a hana bizne ta a cikin gidan ba, amma ban da cikin daki. Abin da ya kawo mu damuwan kenan, ba mu so mu tsinke dokan Bajju ba. Ni ne na ba da shaida a court ɗaya, biyu, muna cin nasara. A ba da gawa sun ki. 'Yan mata ba su je aure ba, ba wanda ya kai 40 years. Saboda haka muna roƙo gwamnati kada su yarda su lalace dokokinmu. To, abin da yake son faɗa kenan, domin in mata sun taɓa nuna wuri da za a bizne mutum, mata sun taɓa riƙe gawa, mata sun taɓa sa rana za a bizne mutum? Babu, maza ne.
Yanzu shekara nawa kenan da rasuwar mama ba a rufe ta ba?
Shekara 1 da wata 8 kenan suna riƙe gawa. Ba, 'yan mata ne fa. Ba a taɓa yin shi a ƙasarmu ba.
Al'ada kenan na Bajju. In mutum ya mutu, tsofaffi ko kuma dattawa na garin su ne suke deciding ina ne za a yi wannan jana'iza. Amma a wannan case, kamar da an riga an faɗa, baban ya zo ya rasu, mun san baban mutum kirki ne a garin, wanda ma bai yarda cewa jana'iza bai yarda a yi shi a cikin dakuna ba saboda development. Ya yi ƙoƙari cewa a samu makabarta inda za a yi dinga yin jana'iza. So sai ga wannan case ya kasance daban, cewa mama ta roka a yi jana'iza a cikin daki don baba ya yi gini bai zauna ba. So these children were warned cewa kada wata rana a ce cewa tun da suka yi babansu a cikin dare aka haka kabari, gari ya waye a zo aka yi jana'iza. Kada wani ya sake cewa mutum ya mutu, kada a sake yin jana'iza. Shine wa'annan yara sun nace, sun nace. Yaran mamacin, 'yan mata wanda ba su yi aure mako ba. So abu bakin ciki, akwai wanda ana ce next of kin, mai cin gado ko? An yi, an yi, an yi da shi ma, shi ma ya san inda ma gawan maman ma yake, an deny nashi. Sai yau da ya gan poster, yau 2 ga watan 5, 2025, cewa gobe 3rd May 2025 za a yi jana'izar mama. To shi ne mun zo nan mun gaya ma duniya abin da Bajju tradition suna yi, haka mun gada. Kamar ni, I am 62 years. Na tashi garin nan Fajiya Tudun Wada, they are not a chaos type of people. Su masu zaman lafiya ne. Amma idan har yau gwamnati da kansu, har ma daga federal, Za su breaking doka na kotu. To, I don't know. So kotu za a iya cewa kotu sun ba da izini a yi jana'iza gawa, amma wayanda suke above su, akwai wayanda sun taka doka kenan. To ya doka baya cin doka?
Su wancan suna so a yi a wancan da suka so a kare dokan, me suke so a yi?
Suna so abinda yaran nan yan mata suke so a yi a granted request nasu, a yi jana'iza a cikin daki kusa da babansu.
Ku kuma kun ce?
Mu da mun ce cewa al'adarmu shine ba jana'iza mata a cikin daki, sai dai matan da ta riga ta kai 100 plus ko kuma ta shahara a wani abu, shine za a iya a yi jana'izanta ba cikin falo ba ma, a bedroom ne.
To irin wannan labarin shine ake ce mawa Allah ɗaya gari banban. Ana wasu na ƙoƙari su ga idan an samu irin wannan rasuwa a yi ƙoƙari a binne su, kuma gashi ta kai su da shari'a har sun shiga kotu. To mu dai kullum abu da muke cewa Allah ya kawo daidaito tsakanin kowane rikici. Muna godiya ta yadda kuke bibiya.